Jama'a assalamu alaikum, barkanku da yamma, maraba da zuwa cikin labaran Ƙanatu Sautul Arabiyya, inda muke kawo muku muhimman rahotanni da abubuwan da ke faruwa a sashen Larabci na Jami'ar Jihar Kaduna. Sunana Auwal Ahmad daga sashen nazari da kimiyyar harshe, Jami'ar Jihar Kaduna. A yammacin yau cikin labaran sashen harshen Larabci za ku ji cewa Jami'ar Jihar Kaduna ta shirya taro kan ilimin magungunan gargajiya don ƙarfafa ƙirƙira a fannin kiwon lafiyar gargajiya. Labaran Jami'ar Jihar Kaduna. Rijistar Post 2ME na shekarar karatu ta 2025 da 2026 an rufe a ranar 31 ga watan Yuli a kan kuɗin tantancewa ₦2,000. A fannin haɗin gwiwa na duniya, KASU ta tarbi manyan masana daga sashen waje a ziyarar sada zumunta don ƙarfafa haɗin gwiwar ilimi. Daga jihar Kaduna, gwamnatin jihar Kaduna tare da Kaka Foundation sun ƙaddamar da tsarin inshorar lafiya kyauta ga mutane 200 marasa ƙarfi a Kaduna ta Arewa. Hakanan a Kaduna, Gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da sababbin gidaje ga waɗanda suka rasa muhallinsu sakamakon hare-haren 'yan bindiga don taimaka musu. A ƙasa baki ɗaya, malaman makaranta a Kaduna sun yi barazanar shiga yajin aiki idan gwamnati ba ta aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na ₦70,000 kafin watan Agusta ba. Labaran wasanni. Gasar Premier League ta Najeriya NPFL na shekarar 2025 da 2026 za ta fara a ranar 22 ga watan Agusta tare da sabbin ƙungiyoyi irin su Barau, Kun Khalifat, Warri Wolves da Wikki Tourists. Dukkan waɗannan labarai da ƙari za su biyo baya nan gaba kaɗan. Kasance tare da mu.
Labarai daga Jami'ar Jihar Kaduna. A ranar 29 ga watan Juli, Jami'ar KASU ta shirya taron ilimi kan magungunan gargajiya don fuskantar matsalar tattalin arziki da kuma haɓaka binciken sababbin dabaru a fannin magungunan gargajiya. A ranar 25 ga watan Yuli, Kwalejin Kiwon Lafiya ta gudanar da bikin rantsuwa da ba da shaidar kammala karatu karo na shida ga ɗaliban likitanci. Rijistar Post-UTME ta fara a ranar 18 ga watan Yuli, ta ƙare a ranar 31 ga watan Yuli. Masu nema dole su biya 2,000, tare da cika ƙimar maki mafi ƙanƙanta: Likitanci 220, Injiniya 200, sauran sassa 170 zuwa 180. A ranar 21 ga watan Yuli, Jami'ar Kaduna ta tarbi masana daga ƙasashen waje ciki har da Farfesa Tim Stapleton a ziyarar sada zumunta don ƙarfafa alaƙar ilimi ta duniya. Jami'ar ta shirya taron horaswa na kwanaki 2 ga ma'aikata kan shiryawa, ɗabi'u da ƙarfafa aiki yadda ya kamata.
Labarai daga jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna tare da Kaka Foundation sun ƙaddamar da tsarin inshorar lafiya kyauta na shekara ɗaya ga mutane 200 marasa ƙarfi, mafi yawansu mata masu juna biyu, ƙarƙashin shirye-shiryen KACHMA. Gwamna Uba Sani ya ƙaddamar da sabbin gidaje ga waɗanda suka rasa muhallinsu sakamakon hare-haren 'yan bindiga don ba su mafaka da tallafi. Ƙungiyar malamai a jihar Kaduna ta yi barazanar shiga yajin aiki idan ba a aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na 70,000 kafin watan Agusta.
Labarai na ƙasa da wasanni. A ƙasa baki ɗaya, babu sabbin shirye-shiryen biyan kuɗi na musamman don kallon wasanni da aka sanar a watan Yuli ta 2025. Ana ci gaba da watsa shirye-shirye ta GOtv, StarTimes, SuperSport da sauran tashoshin labaran wasanni. Gasar Premier League ta Najeriya (NPFL) na shekarar 2025 da 2026 za ta fara a ranar 22 ga watan Agusta tare da sabbin ƙungiyoyi da suka haɗa da Barau, Kun Khalifat, Warri Wolves da Wikki Tourists tare da Remo Stars masu riƙe da kambun gasar. Kafin mu kammala gabatar da muhimman kanun labarai, ga bitar muhimman kanun labarai. Taron KASU kan magungunan gargajiya, bikin rantsuwar ɗaliban likitanci, rijistar Post UTME ta shekarar 2025 da 2026 ta buɗe kuma an rufe ta a ranar 21 ga watan Yuli. Ziyarar masana daga ƙasashen waje zuwa Jami'ar Jihar Kaduna, taron horaswa ga ma'aikata, shirin inshorar lafiya kyauta ga marasa ƙarfi, sabbin gidaje ga waɗanda suka rasa muhallinsu. Malamai a Kaduna suna barazanar yajin aiki idan ba a aiwatar da sabbin albashi kafin Agusta. Babu sabbin shirye-shiryen kallon wasanni a watan. Gasar NPFL za ta fara 22 ga watan Agusta.
Godiya ta musamman. A ƙarshen wannan labarai, muna miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa.
Nazarin harsunan Nijeriya da kimiyyar harshe, muke cewa mu kasance lafiya.